A makon jiya dai ne 'yan bindiga suka sake kai wani mummunan farmaki a Nasarawar Zurmi da ke yankin ƙaramar mulkin Zurmi da kuma Nasarawar Godal ta yankin ƙaramar mulkin Birnin Magaji, lamarin da ya sanadiyar rasa rayuka da kuma ɓarnata ɗimbin dukiyoyi. Gwamna Dauda Lawal, wanda ke tare da rakiyar mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni da sauran wasu manyan jami'an gwamnati, ya kai ziyarar jaje a waɗannan yankuna. Gwamnan, wanda ya zagaya ofishin 'yan sanda da sauran wuraren da maharan suka yi wa ta'adi, ya bayyana matuƙar alhininsa kan wani al'amari tare da baiwa al'ummomin yankunan tabbacin cewar san gwamnatinsa bata karaya ba a faɗi tashin samar da mafita daga wannan musiba.
Wallahi babu gudu, babu ja da baya. Da ikon Allah, da ikon Allah. In Allah yadda sai mun ci ƙarfin wa'annan mutane.
Gwamnan musamman ya yi ta'aziyya kan rasuwar jami'an 'yan sanda biyu sanadiyar wannan farmaki, tare da ba da tabbacin tallafawa don tabbatar da ofishin 'yan sandan yankin ya ci gaba da gudanar da ayyukan sa yadda ya kamata ba tare da wani jinkiri ba. Gwamnan ya kuma ziyarci fadar mai martaba Sarkin Zamfaran Zurmi, inda ya ta'aziyya ga masarautar bisa wannan iftila'i, tare da ba da umarnin gaggauta kawo tallafi don ragewa waɗanda lamarin shafa wahalhalun da suke ciki. A jawabinsa, mai martaba Sarkin Zamfaran Zurmi Alhaji Bello Suleiman ya gode wa gwamnan bisa ziyarar, tare jaddada buƙatar da ke akwai na ƙara ƙarfafa matakan tsaro a wannan yanki. A gundumar Nasarawa Godal kuwa da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, gwamnan ya baiwa al'ummar yankin tabbacin cewar ya turo kayan tallafi tun lokacin da al'amarin ya auku. Haka ma gwamnan ya da zango a kasuwar daji da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, inda ya kai ziyara a gidan wani ɗan kasuwa da ke jihar nan, Alhaji Hamisu Kasuwar Daji, wanda shi ma 'yan bindiga suka kai farmaki a gidansa ba da jimawa ba.
Za mu ci gaba da abin da muke yi don tabbacin cewa mun kare rayuwanku. In Allah yadda ba za mu gaza ba da ikon Allah.
Jamilu Ibrahim Gusau.